Assalamu alaikum, Alhaji Ali.
A ƙoƙarinsa na ganin ya yaɗa addinin Musulunci bisa doron kalmomin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka ya kasance wanda ya ɗauri aniyar gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma da ya yi wa take da Tafsirul Qur'an bil Qur'an, tare da nufin sauke Ƙur'anin cikin shekaru 2 da watanni 6 a kafar sadarwar nan ta zamani mai suna Masussuka Media. A ranar 12 ga watan 12 na shekarar nan ta 2024 ne aka shirya gabatar da wata walima domin murna da nuna godiya ga Allah na samun damar kammala izu 10 na farko na tafsirul Qur'an bil Qur'an ɗin. Walimar wacce aka gabatar kai tsaye a tashar ta Masussuka Media ta samu tagomashin halartar manyan shehinnan malamai da almajirai da suka kasance tare da tashar daga sassa daban-daban na faɗin duniya. Daga cikin waɗanda aka gudanar da taron walimar da su kai tsaye daga inda suke sun haɗa da al'ummar jihar Kaduna daga babban masallacin Juma'a na Tudun Wada, wanda Sheikh Muhammad Usman Ɗangungu ya jagoranta da kansa, inda suka nuna farin cikinsu tare da fatan alkhairi.
To ba tayawa nan kaɗai ba, duk wanda ya je gida ya tashi cikin dare ya yi ma malam ha addu'a, ya ma kansa addu'a, ya ma duk sauran mummunan duniya addu'a. Allah ya kare mu da sharrin azzalumai.
Har ila yau a jihar ta Kaduna dai, su ma al'ummomin reshen Kawo Barikan Lahu sun kasance tare da shirin walimar, yayin da a ɓangaren mutanen Legas su ma ba a bar su a baya ba wajen kasancewa a ranar mai tarin albarka. Daga nan kuma mun samu yadda mutanen jihar Kogi a garin Lokoja suka gudanar da tasu murnar da farin ciki na kammala izu 10 na farko na tafsirul Qur'an bil Qur'an ɗin. A jihar Nasarawa ma haka lamarin yake, su ma ba a bar su a baya ba, domin kuwa sun gudanar da wannan walima, kuma mun samu yadda suka yi ta kamar yadda kuke gani. Nan kuma a jihar Borno ne a Maiduguri, nan ɗin ma dai taron walimar ne aka gudanar domin su ma su nuna nasu farin cikin. Bari kuma mu leƙa shuwarin Kyawa a jihar Jigawa, su ma kamar yadda kuke gani ga nasu taron walimar ya gudana cikin jin daɗi. Wannan hoto kuma mai ɗauke da yara manyan gobe, mutanen Ɗirin Daji a jihar Kebbi ne, kuma da gani suna cike da farin cikin ranar. Daga nan kuma mun leƙa wajen mutanen Ashaka domin ganin yadda halartar taron walimar ya gudana daga gare su. Yayin da mutanen jihar Kano suka shirya zaman walimar, sun bayyana jin daɗinsu tare da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. A jihar Katsina a ƙaramar hukumar Kankara, su ma haka abin ya kasance, sun kasance cikin al'ummar da suka nuna murnarsu kan lamarin. A ƙaramar hukumar Dutsen ma duk dai a jihar ta Katsina, su ma taron walimar ya gudana cikin murna da farin ciki. Haka zalika a jihar Imo ma dai wannan walima ta izu 10 farko, jama'ar ba su bari an yi babu su ba. A garin Misau na jihar Bauchi haka lamarin ya kasance na wannan walima ta kammala izu 10 farko na tafsirul Qur'an bil Qur'an. Haka zalika mutanen ƙaramar hukumar Shira su ma daga jihar ta Bauchi sun gudanar da nasu taron. Daga nan kuma mun samu leƙawa garin Jos a jihar Plateau don ganin yadda wannan walima ta gudana. Wannan rahoto bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai da ya koma ɓangaren ƙasashen waje da ke faɗin duniya don bayyana muku yadda su ma suka kasance tare da shirya tasu walimar. Bari mu fara da ƙasar Ivory Coast a Abidjan. Al'ummar wannan yanki su ma ba su bari an bar su a baya ba wajen shirya taron walimar. Haka zalika mutanen San Petro duk dai a ƙasar ta Ivory Coast su ma sun shirya nasu taron. A garin Konni kuwa da ke jamhuriyar Nijar, walimar ta gudana tare da fatan alkhairi. Haka yake ma a garin Tawa na ƙasar ta Nijar, nan ma taron walimar ya gudana. Har ila yau dai a ƙasar ta Nijar a jihar Maradi su ma sun shirya tasu walimar don murna da farin ciki. Yanzu kuma sai mu leka ƙasar Senegal ga yadda taron nasu ya gudana a wannan ƙasa. Su ma jama'ar ƙasar Libya sun shirya taron walimar, kuma kamar yadda kuke gani ga yadda ya wakana. Bari mu shilla zuwa ƙasar Amurka domin hasko maku yadda mutanen ƙasar suka kasance da wannan walima. Nan kuma mutanen ƙasar Togo ne a yayin gudanar da nasu taron walimar. Daga nan kuma sai yadda mutanen jamhuriyar Kamaru suka shirya taron.
Assalamu alaikum fadilatu Sheikh.
Ka ya Sheikh, barka da ƙoƙari.
Allah ya kara lafiya, Allah ya tsawaita rayuwa.
Amin.
A dukkan wuraren nan da muka ziyarta tare da ku kuka gani, wannan walima ta kammala izu 10 na farko na tafsirul Qur'an bil Qur'an.
Wanda ke gudana a tashar Masussuka Media ƙarƙashin jagorancin Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka, ta gudana cikin nasara da kwanciyar hankali, kuma jama'a na fatan taimakon Allah a ciki don ganin ranar da za a gudanar da walimar sauka Alƙur'anin gaba ɗaya na tafsirul Qur'an bil Qur'an kamar yadda shehin malamin ya yi niyya. Ƙarshen rahoton kenan. Ismail Abba.